Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 44 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara forex trading from A to Z. Kamar yadda na saba faɗa, matuƙar ka bibiye mu from A to Z, in Allah ya yarda za ka kasance forex trader. Ba ka buƙatan ka je kowane academy, nan shine academy naka. So a taƙaice, ba tare da ɓata lokaci ba, a wannan part ɗin za mu yi magana ne ko kuma za mu shiga wato candlestick analysis. Menene candlestick analysis ko kuma candlestick pattern ko makamancin haka? Abin da wannan zai koya ma shine yanda za ka gane, wato yanda za ka yi amfani da candlestick ka samu confirmation. Ina fatan kuna fahimta. Yanda za ka iya reading candlestick, yanda in ka ga candlestick kaza yana nufin cewa kaza ne zai faru, wato market zai tashi ne, ko in ka ga candlestick kaza yana nufin cewa market zai sauka ne, ko makamancin haka. Kawai dai in summary, a wannan part ɗin za ku koya yanda za ku iya amfani da candlestick ku yi analysis. Kamar yadda kuka sani, na ce muku in kuna so ku yi trading breakout ko kuma kuna so ku yi trading, wato ku yi avoiding fake out, sai kuna confirmation. Ko kuma in kana trading support and resistance, in market ya je, misali ya je resistance naka, ba wai kai tsaye kawai ne zaka je ka ce zaka yi sell ba, a'a, zaka jira confirmation. Kuma one of the ways da ake bi ana confirmation shine candlestick. So candlestick, akwai candlestick za a gani wanda zai nuna ma cewa to market ɗin zai gangara ne, ko kuma akwai candlestick za a gani wanda zai nuna ma cewa market ɗin zai tashi ne. So a wannan section ɗin, daga wannan part ɗin, Allah da za mu yi bayani ne game da candlestick, ka iya analyzing using candlestick, ka iya ganin wato in ka ga candlestick me yake nufi, candlestick kaza me yake nufi, wato in ka ga candlestick a wuri kaza me wannan yake nufi. Misali yanzun nan, bari in baku misali based on wannan, me sunan shi, wannan da kuke gani, based on wannan candlestick da muka gani. Inda a ce ka iya candlestick analysis, wannan candlestick da ka gani zai taimaka ma wurin gane cewa wannan market ɗin possibility tashin shi is very high. So kaga daga nan wurin kawai zaka yi wato buy. Kaga da a ce ka yi buy a nan wurin, kaga zaka yi targeting nan. Wannan candlestick ɗin ne yayi baka confirmation cewa eh, wannan market ɗin zai tashi zuwa sama. So a wannan section ɗin, daga wannan part ɗin, za mu yi magana ne game da candlestick. Kuma kamin mu shiga kai tsaye zuwa ga wato bayani game da candlestick, ya kamata a ce ku san candlestick, ku iya analyzing nashi. So a taƙaice za mu yi amfani da wannan slide ɗin ne in Allah ya yarda domin mu fahimci menene candlestick tukun, kamin mu shiga wato yanda zaka abubuwan da ya kamata a ce ka sani game da candlestick ɗin, ko kuma yanda zaka yi analyzing using candlestick. Ka san menene candlestick, ka san ya yake buɗewa, ya yake rufewa. Duk da cewa a previous part mun yi bayani sosai game da candlestick a previous part, ban san wane part ba ne, amma in dai ka bibiye mu from number one, part one, har zuwa wannan part ɗin, za ka yi tuna cewa mun yi bayani game da candlestick. Wato wannan zai zama advanced section ne game da candlestick. Kuma za mu yi amfani da wani littafi da ake kira Candlestick Bible. Wannan Candlestick Bible zai taimaka mana sosai wurin fahimtar wato yanda ake analyzing the candlestick. Ina fatan kuna gane. Amma kamin mu shiga analysis na candlestick, menene ma candlestick tukun? Menene candlestick? So a taƙaice candlestick yana, zan iya cewa, representative ne na price movement. Wato candlestick, kamar yadda kuka ga na rubuta, na ce candlestick is a visual representation of price movement during a specific period of time. Wato kamar yadda kuka sani, muna da time frame irin su 1 minute, 2 minute, 3 minute, 1 second, 1 hour, wato 4 hours, one day, one week, one month, makamancin haka. So duk wani candlestick da ka gani yana representing price movement ne, wato tafiyan price a cikin lokaci, wato a cikin wani takaitaccen lokaci zan ce, ko ya ma zan sa Hausan ne. Misali yanzun nan in muka ɗauki, bari mu shiga nan. In muka ɗauki yanzu, kamar yadda kuka gani a wannan, muna cikin 2 hours time frame ne. 2 hours, mun riga mun yi bayani game da time frame, na san kun riga kun san wannan. So muna cikin 2 hours time frame ne. So wannan na nuna mana cewa duk wani candlestick da ka gani, duk wani candlestick da ka gani yana mana ba mu labarin price movement ne, tafiyan price a cikin awa 2. Da a ce za mu tashi daga 2 hours mu koma, let's say, one day. So kowane candlestick guda ɗaya da ka gani yana so ya nuna mana cewa tafiyan price a cikin one day kenan, a cikin kwana ɗaya. Da a ce za mu tashi daga one day shi kuma mu koma, let's say, 4 hours, wannan yana so ya nuna mana cewa duk wani candlestick da ka gani, baƙi wato fari ne ko green ne, I mean red ne ko green ne.
Duka dai yana nuna mana cewa price movement ne, wato tafiyan price a cikin me? Awa 4. Ina fatan kun gane. Kuma kamar yadda kuka sani, price na tafiya ne seconds, in seconds price ke tafiya. Price na tafiya ne per second. So kowane, wato a misali yanzu na ɗauki one minute yanzu. Wannan na so ya nuna mana cewa duk wani candlestick da ka gani yana so ya bamu labarin wato price movement ne cikin one minute. Ina fatan kuna fahimtar me nake cewa. So a taƙaice kenan na ce is a visual representation of price movement during a specific time frame, kamar irin su 1 minute, 15 minute, 1 hour, 4 hours, one day, duk wani time frame da kake, each candlestick da ka gani, red ne ko green ne, yana so ya gaya ma, yana baka labarin wato price movement ne, tafiyan price a cikin minti kaza. Misali a ce tafiyan price a cikin minti 5, wato 5 minute time frame kenan. Tafiyan price a cikin minti 10, abin nan a 10 minutes time frame kenan. Kuma kamar yadda kuka sani, wato in za ka yi analysis, ai za ka yi amfani da previous price movement ne domin ka san wato ka iya sanin future price movement. Haka abin yake. So wannan candlestick kenan. Ina fatan kun gane. So ya kamata ku san cewa candlestick iri biyu ne. Akwai bullish candlestick, akwai bearish candlestick. Menene bullish candlestick? Menene bearish candlestick? Akwai candlestick da idan ka gan shi za ka san cewa eh, candlestick ɗin yana nuna ma cewa price na zuwa ƙasa ne. Red candlestick kenan. Kun gane ai. Ko kuma a'a, in ka ga green candlestick, yana so ya nuna ma cewa price na zuwa sama kenan. So bullish candlestick kenan. So candlestick iri biyu ne, akwai bullish, akwai bearish. Candlestick green, duk inda ka ga green candlestick, yana so ya nuna ma cewa wato price na zuwa sama ne. In ka ga red candlestick, yana so ya nuna ma cewa price na zuwa ƙasa ne. Ina fatan kun gane. Ko kuma a price ya rufe yayin da yake zuwa ƙasa. Misali yanzun nan in za mu ɗauki wannan, mu ɗauki wannan price ɗin yanzu, mu ɗauka muna one minute time frame ne. So kun gani wannan, me wannan yake so ya nuna mana? Wannan na so ya nuna mana cewa cikin minti wannan minti ɗaya, a cikin minti ɗaya price ya zo ƙasa ne. Kun gane ai. A next minute kuma price ya sake zuwa ƙasa ne. Amma a next minute fa, kun ga price ya je sama ne, shi yasa ya zo green. Kun gane ai. Sai wannan kuma red one yana so ya nuna mana cewa price ya sake zuwa ƙasa. Green ɗin nan price ya sake zuwa sama. Kun gane me nake cewa ai? So duk kaga green candlestick, yana so ya nuna ma cewa price na zuwa sama ne. Yanzu mu ɗauka daga nan yanzu misali. In kuka lura, ina price ɗin ke zuwa? Yana ta zuwa sama ne. Kun gane ai, price na zuwa sama ne. Kun gane ai, shi yasa yake green. Amma da ya dawo red fa, kun gani me yake faruwa? Price na zuwa ƙasa ne. In kun fahimci wannan cewa muna da bullish, muna da bearish candlestick, wato green candlestick yana nuna mana cewa price na zuwa sama, red candlestick yana nuna mana cewa price na zuwa ƙasa. In kun fahimci wannan, yanzu ya kamata a ce ku san yaya candlestick yake ko kuma menene a representative na wato candlestick. So yanzu bari mu shiga ku gani. So yanzu ya kamata a ce ku san cewa wato red ko green candlestick ba shi kaɗai ne za ka iya gani ba. Akwai wayanda za ku ga suna amfani da black and white. Akwai wanda suke amfani da green and blue. So za ka iya canza colour na candlestick naka zuwa kowane irin wato candlestick ka ga dama. Za ka iya canza zuwa wato baƙi ko red, but mostly mutane na amfani da red and green ne. Mostly ana amfani da red and green ne. Shi yasa ni ma nake amfani da red and green a wannan tutorial ɗin. But za ka iya ganin wani yana amfani da candlestick baƙi, wato shi ya ga dama ya saka, ko yana amfani da candlestick fari, wato shi ya ga dama ya saka. Ina fatan kuna gane me nake cewa. Wasu, zan iya cewa mostly wasu green candlestick suna mai da shi white, red candlestick suna mai da shi black. So in ka ga black candlestick, kamar a candlestick bible da za mu yi amfani da wannan wato section ɗin candlestick analysis ɗin nan, za mu yi amfani da candlestick bible. So a candlestick bible su sun yi amfani da green, wato black and white ne. So kamar yadda na ce shine, in ka ga white yana nuna mana cewa green candlestick kenan, wato price na zuwa sama. In ka ga black, red candlestick kenan, price na zuwa ƙasa. So kada ya zo ya confusing naku. Za ka iya ganin wani ya yi posting chart, ka ga green, ka ga black and white. A black and white, kai ma za ka iya mai da candlestick naka black and white. Kun gane ai. Kawai dai abin da ya kamata ka sani shine mafi yawan mutane, 90% na mutane suna amfani da red and green ne. Kun gane ai. But in ka ga wani amfani da black and white, ba wani matsala ba ne, duk abu ɗaya ne, kawai dai color ne bambanci. So kamar candlestick bible su sai amfani da Black and white ne. Bari in baku misali. Kun ga wannan shine candlestick Bible, wannan shine wato candlestick Bible. So wannan, kamar yadda kuka gani, su sun yi amfani da black and white ne. Na ce muku white shine wato mostly mutane ke amfani da shi ma bullish candlestick. Black kuma shine wato inda mutane, mafi yawan mutane suke amfani da shi ma wato bearish candlestick, wato red kenan. Kaga black yana nufin red candlestick, in kaga white yana nufin green candlestick. Kun gane ai? So wannan candlestick Bible ne za mu yi amfani da shi mu yi analysis. Kun gane ai? Gashi nan, candlestick Bible. So wanda ke buƙatan wannan candlestick Bible ɗin, zan yi dropping nashi a Telegram channel ɗina. Telegram channel zan yi dropping nashi, sannan kuma zan yi dropping nashi a WhatsApp group, saboda wayanda suke so su yi amfani su samu wannan candlestick Bible, zai taimaka mana sosai. So kowa ya ƙoƙari ya same shi, yana da matuƙan wahalan samu, but zan muku dropping nashi a Telegram channel. In baka cikin Telegram namu ko kuma WhatsApp group, kai ƙoƙari kai joining. Ta yaya za ka yi joining? Kawai ka je arewatv.com, za ka ga wato link. Misali, kawai za ka zo wato www.arewatv.com, gashi nan, www.yanarewatv.com. In ka zo www.yanarewatv.com, za ka ga wato ga channels ɗin nan. Za ka ga misali in ka zo wannan channel ɗin, Telegram channel namu kenan, so za ka iya joining. Wannan kuma shine a WhatsApp group namu, za ka iya joining gabaki ɗaya. Ina fatan kun gane. So zan yi dropping a nan, kuma zan yi dropping a nan. So in ka shiga, za ka ga wato a candlestick Bible ɗin in kana buƙata kenan. So a taƙaice, so ba tare da ɓata lokaci ba, abin da ya kamata mu sani a wannan part ɗin shine wato candlestick kawai visual representative ne na price. Duk yayin da kaga candlestick, maybe wannan ya buɗe, wannan ya buɗe, wannan ya buɗe, abin da kawai wannan ke so ya nuna ma shine movement na price ɗin nan da kake gani. Wato maybe gold na 33 33, misali 3300 haka, 3300, sai ya je 3340. Kun gane ai? Ya je 3340. Wannan movement daga 3300 zuwa 3340 da kuke gani, wato from 3300 to 3340 ɗin nan, shine candlestick ke gaya mana cewa okay, price ɗin nan fa yayi moving daga 3300 zuwa 33 wato 40. Ban san ko kun gane magana na ba. Misali yanzu nan da kuke gani, bari mu je haka. Candlestick dai, kamar yadda na ce muku, misali yanzu, aha, misali daga nan wurin, daga 33, misali daga 33 92 ɗin nan zuwa inda price ɗin yake, maybe 30 3400 ɗin nan, candlestick ɗin yana bamu labarin cewa a'a, wane kaza fa, from one minute, within how many minutes zuwa how many minutes, price ya tashi daga nan ya je zuwa nan. Wato price ya tashi daga 3392 zuwa 3400. Kun gane magana na ai? Muna kan one minute time frame ne. So in za ka yi counting yanzu, yana so ya ce mana in so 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 minutes price ya tashi. Yanzu misali mu ce mu yi counting candlestick: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, yeah, 23. So abinda wannan price ɗin yake so ya gaya mana cewa shine from 3392 zuwa 30, 30, 3400, price ya yi moving within 23 minutes. Shine price ya tashi daga nan wurin ya je nan. Kun gane magana na ai? So each candlestick da kuke gani yana so ya bamu labarin price movement ne, wato price movement. Kun gane magana na ai? I don't know if you are getting what I'm trying to say. Duk wani candlestick da kuke gani yana bamu labarin price movement. Yanzu bari mu ɗauka misali, BTC is on. Yanzu in kuka duba, za ga cewa muna one minute time frame ne ko? So yanzu da a ce wannan, kun ga, ku duba nan ku gani, muna ku duba saman nan ku gani, za ku ga cewa 22 22 15, wato 10:15 yanzu, 10:15. Da a ce 10:16 zai yi, wannan candlestick ɗin zai rufe, sabo zai fito. So in 3 seconds yanzu zai rufe. Kun ga 10:16. So that means wannan candlestick ɗin ya rufe. In kuka lura, za ku ga sabon candlestick ya fito. So wannan na so ya gaya mana cewa a cikin minti ɗaya price ya tashi daga nan ya sauka, wato daga nan zuwa nan. Kun gane ai? Yanzu kuma inda za mu jira wannan time ɗin nan ya ƙare cikin minti ɗaya, kun ga muna amfani da one minute time frame ne, cikin minti ɗaya. So price zai nuna mana cewa okay, daga nan yanzu cikin minti ɗaya ina ne price ɗin ya je. Inda za mu jira har one minute ɗin ya ƙare, yanzu bari mu.
So ya rage 6 seconds. Yanzu candlestick ɗin nan da ya buɗe, wani zai fito shi ma. Kun gani, 10:17 sabon candlestick ya fito. So me wannan yake nuna mana? Yana nuna mana cewa cikin minti ɗaya price ya tashi daga nan zuwa nan. Kun gane ai? So abin da ya kamata ku sani kenan. Sai kuma abu na gaba da ya kamata ku sani shine candlestick yana da wurin buɗewa, yana da wurin rufewa. Mun riga mun yi wannan bayanin, but ina son yi summarizing nashi sharp sharp. So candlestick na da wurin buɗewa kuma yana da wato wurin rufewa. Ban san ko kun gane misali na ba. Kowane candlestick, either red ne ko green ne, yana da inda ya buɗe, yana da inda ya rufe. Kun gane ai? So opening price, kowane candlestick na da opening price nashi. Closing price, kowane candlestick na da closing price nashi. Sannan akwai abin da ake kira the highest price, inda price ya je, the highest wurin da price ya je kamin ya gangara ko kuma ya ci gaba da tafiya, price zai nuna mana. Sannan the lowest price, inda price ya je ƙasa, like the lowest price inda price ya je, the lowest inda price ya je. Sai kuma the closing price shine wurin da wato price ya closing. Either red ne ko green ne, duk abu ɗaya ne, suna da buɗewa, suna da rufewa, sannan suna da body kuma suna da abin da ake kira wick. Misali, yanzun nan mu ƙaddara wannan shine red candlestick. Nan wuri thick one ɗin nan shine ake kira body na candlestick. Kun gane ai? In wannan green candlestick ne, thick one ɗin nan shine body nashi. So a body na red candlestick, inda yake buɗewa shine sama, ta sama yake buɗewa. Inda yake rufewa kuma shine ƙasa. Kun gane ai? A green candlestick kuma inda yake buɗewa shine wato a ƙasa, inda kuma yake rufewa shine sama. Yanzu bari mu ɗauki misali. So yanzu kamar yadda kuke gani, mu fara da red candlestick. Shi red candlestick, kamar yadda na gaya muku, shine wurin buɗewan shi shine sama, wurin closing nashi shine ƙasa. So akwai highest price, shine wick, wurin da za ku ga tsinin nan shine wick. Lowest price shine wato wick ɗin nan shi ma. So bari mu ɗauki misali, wannan shine red candlestick misali. Thick body ɗin nan, wato tsakiyar nan wurin thick ɗin nan, shine ake kira body na candlestick. Body na candlestick, kun gane ai? So a red candlestick inda yake buɗewa shine sama, sama yake buɗewa, zai fara daga sama. Inda kuma zai rufe shine wato zai fara daga ƙasa. I don't know if you get what I'm trying to say. So a ƙasa da saman nan kuma akwai wani abu da zai iya faruwa, wato ta yiwu lokacin da ya buɗe a nan ya je ƙasa har ya kai nan wurin, amma unfortunately bai iya ci gaba da zuwa ƙasa ba, ya fara tashi kuma. Yayin da ya fara tashi, maimakon ya riƙa tashi yana, yayin da ya fara komawa sama kuma, maimakon ya riƙa komawa da bodyn shi, zai riƙa shafe body nashi ne, zai riƙa fitar da abin da ake kira wick, zai riƙa fitar da tsinin nan har zuwa lokacin da zai zo ya rufe. So inda ya rufe, za ga cewa body, sannan ga wick ɗin nan. Wick ɗin ƙasan ne yana nuna mana cewa price ɗin ya zo ƙasa. Lokacin da ya buɗe ya yi ta zuwa ƙasa har sai da ya kai nan, amma bayan ya kai nan ya kasa ci gaba da zuwa ƙasa, sai ya fara tashi. Tashi wannan da yake yi ne zai sa ya buɗe wannan wick, zai riƙa shafe wannan body ɗin, ya riƙa fitar da tsinin nan. Ban san ko kun gane magana na ba. Bari mu ɗauki misali. Yanzu muka ɗauki misali da wannan wato a 1 minute time frame ɗin. Bari mu ɗau misali da shi. Based on this, yanzu za mu yi magana kan wato red candlestick, dan da shi muke magana yanzu, shi magana kan shi muke yi. So in kuka lura, za ku ga cewa na ce muku ina yake buɗewa, yana buɗewa ne ta sama, yana buɗewa ta sama. Ina yake rufe? Yana rufewa ne ta ƙasa. Wannan tsinin nan da kuke gani shi ake kira wick. Me wannan wick ɗin ke so ya gaya mana? Labarin da wannan wick ke gaya mana cewa shine lokacin da price ya buɗe a nan, ya tashi ya je sama. Da ya je sama ya kasa ci gaba da wucewa, da ya kasa ci gaba da wucewa sai fara gangarowa kuma. Gangarowan wannan da yake yi zai riƙa shafe wannan body ɗin, ya riƙa creating wick. Kun gane ai? Har zuwa lokacin da zai kai inda ya buɗe. Yayin da ya kai inda ya buɗe kuma zai ci gaba da zuwa, wato using body kenan. Da yake ta zuwa ƙasa kuma sai da ya kai nan wurin. Amma bayan ya kai nan kuma ya kasa ci gaba da zuwa a ƙasa, sai fara tashi kuma. Yayin da yake tashi zai riƙa buɗe abin da ake kira wick, zai riƙa shafe wannan body ɗin, yana creating wick. Bayan ya yi creating wick, nan ne ya zo ya rufe. I don't know if you get what I'm trying to say. So a taƙaice shi wato red candlestick yana buɗewa ta sama, yana rufewa ta ƙasa. Me yasa yake buɗewa ta sama? Me yasa yake rufewa ta ƙasa? Ai gangarawa zuwa ƙasa yake, wato price na zuwa ƙasa ne. Me wannan yake nufi? Kun dai san duk wani abu da za a wurgo daga sama, ina zai fara? Wato ko in ce duk wani abu da zai faɗo, Ina zai fara? Daga sama zai fara. A yanzu misali, yanzu a ce za ka wurga dutse zuwa sama, idan zai fara, idan zai faɗo, ta ina zai fara? I don't know how to put the example ma. Misali, kana gidan sama yanzu, in ka sako abu daga sama, daga gidan sama, maybe bene na uku haka, sai ka wurgo maybe dutse ko makamancin haka, daga ina ya fara? Daga sama ya fara ai. So yayin da ya kai ƙasa, wurin da ya tsaya, me yake nufi? A ƙasa yayi closing. So haka zalika red candlestick. I don't know if you get the example. Duk wani abu da zai riƙa gangarawa ne, to ai zai ga fara gangarowa ne daga sama. Kun fahimci me nake cewa? Kuma zai je ya tsaya ne a ina? A ƙasa. Amma duk wani abu da zai riƙa tashi fa, daga ƙasa zai fara, zai je ya tsaya a sama. Misali, yanzu tsuntsu zai tashi yanzu, daga ina zai fara? Zai fara daga ƙasa ne har zuwa sama. Haka abin yake? In zai sauko fa, zai sauko ne daga, wato daga sama zuwa ƙasa. So mu ƙaddara saukowan shi shine red candlestick, saukowan shi shine red candlestick, tashiwan shi shine green candlestick. Kun fahimci me nake cewa? So red candlestick yana buɗewa ta sama, yana rufewa ta ƙasa. Kuma wannan tick inda kuke ganin nan shine ake kira body na candlestick. I hope kun fahimci me nake cewa. In mun gane wannan, yanzu bari mu je kai tsaye zuwa ga wannan. Yawwa, so kamar yadda kuka gani, nan shine wato body. Wannan tick one ɗin nan shine body. Nan kuma shine opening price, inda yake buɗe wannan ne opening price, inda yake rufe wannan shine closing price. Low ɗin nan shine the lowest wurin da ya je, high ɗin nan shine the highest wurin da ya je. Kun gane ai? Haka red candlestick yake. Body kenan, wick, low, highest price, inda highest price ya je, lowest price, inda lowest price ya je. Wannan kuma shine body. Kun gane ai? Nan kuma shine wurin da red candlestick ya buɗe, nan ne yake rufewa. Kun fahimci wannan ai? To shi green candlestick opposite ne na red candlestick. Kun gane ai? So green candlestick shi yana buɗewa ne ta ƙasa. Kamar yadda na baku misali, nace duk wani abu da za a wurga daga ƙasa, ina zai je? Sama zai je, wato zai fara daga ƙasa. In tsuntsu zai tashi daga ƙasa, ina zai fara? Zai fara daga ƙasa ne, ba wai zai fara daga tsakiya ba, zai fara daga ƙasa ne. In kuma zai je ya tsaya fa a sama, ina zai tsaya? A sama zai tsaya. So haka green candlestick yake. Yayin da zai buɗe, zai buɗe ta ƙasa. Yayin da zai tashi, zai rufe, zai rufe ta sama. Thick one ɗin nan shine body nashi. Shi ma yana da wick kuma yana da high wick kuma yana da low wick. High wick shine wurin da the highest wurin da price ya je. Low wick shine the lowest wurin da price ya je. Ina fatan kun gane me nake cewa. To yanzu bari mu ɗauki misali yanzu. Yanzu ga mu nan cikin chart. Muka ce green candlestick ina yake farawa? Green candlestick na fara daga ƙasa ya rufe a sama. Wannan ya fara, wannan ya rufe. Wannan ya fara, ya rufe. Ya fara, ya rufe. Ya fara, ya rufe. Shi kuma red fa, in za ku bi red fa, menene shi yake yi? Red na fara daga sama ya rufe a ƙasa, sama ya rufe a ƙasa, sama ya rufe a ƙasa. Kun gane ai? I don't know if you get what I'm trying to say. Bari mu ɗauki misali yanzu. The same thing with this. Green ya fara a nan, sai rufe a nan, sai red ya ɗauka. Da red ya ɗauka, ina ya fara? Ya fara daga sama, sai yake ta gangarawa, ya rufe a nan. Wani ya fito, ya rufe. Wani ya fito, ya rufe. So red candlestick na indicating price na zuwa wato ƙasa ne. Shi yasa za ku ga wato yana fara daga sama, yana rufewa ƙasa. Kun gane? So that is that about wato green da kuma wato red candlestick. Ina fatan kun gane. Red candlestick yana indicating price na zuwa ƙasa ne. Kun gani, daga nan price ya fara, kun gani yana zuwa ƙasa ne, wato price ɗin ya fara daga, let's say, bari mu gani, price ya fara daga nan, that is around 116,000, ya rufe a ina? 116,800. Ya fara 116,900, 116,800. Kun gane ai? Amma green candlestick fa, za ku lura cewa, bari mu ɗauka daga nan, green candlestick fa ya fara daga ina? 116,840, ya rufe a ina? 116,919. Kun gane ai? I don't know if you get what I'm trying to say. In muka ɗauki misali kuma daga nan, green candlestick ya fara a nan, ya rufe a ina? A nan. Kun gane ai? So in ka ga green candlestick, yana nuna ma price na tashi, in ka ga red, yana nuna ma price na zuwa ƙasa. So za mu fahimci wannan sosai in Allah ya yarda. So amfanin wannan candlestick analysis da nake so mu yi kawai shine mu san yanda za mu yi confirmation, kuma mu san yaya za mu yi analysis da candlestick. Kun gane ai? So a taƙaice kenan game da sanin candlestick. Mun yi bayanin shi a baya, kawai wannan summarizing ne na yi. Kun fahimta ai? So a taƙaice kenan. So kar ku manta ku Ku yi mana liking, ku yi sharing, ku yi commenting in kuna da question. So a next video za mu je kai tsaye zuwa ga menene reasons da yasa muka ce ku koya candlestick analysis. So let's move to the next video.